Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP sun shigar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙara gaban kotun ƙoli bisa dakatar da gwamnan jihar Rivers. Sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, ta musanta rahoton da ke yawo cewa ta nemi yafiyar majalisar dattawa kan rikicin da ke faruwa tsakaninta da shugaban majalisar. Aƙalla fursunoni 12 ne suka tsere daga gidan ajiya da gyaran hali na jihar Kogi bayan fasa wani yanki na gidan. Jami'an tsaro a jihar Katsina sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane biyar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Dangane da batun ranar ruwa ta duniya, Matashiya TV ta sake gano wasu ƙauyuka a Kano da suke fama da matsalar ruwan sha tsawon shekaru. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran daren na Matashiya TV. A yau muna Litinin 24 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun ɗauki matakin shari'a da shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da ke ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Gwamnonin jihohin Adamawa, Bauchi, Bayelsa, Enugu, Osun, Filato da kuma Zamfara ne suka shigar da ƙara a gaban kotun ta ƙoli, inda suke neman sani akan sashi na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasa da yake wato da yake abin da yake nufi. Shugaban wato jam'iyyar ta PDP ta nesa wato tana neman sani daga kotun ƙoli akan cewa ko sashi na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 ya baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu damar dakatar da zaɓaɓɓen gwamnan na Rivers da mataimakiyarsa Ngozi Udu tare da majalisar dokokin jihar. Sannan ya buƙaci damar wato sannan sun buƙaci Asuba ya bashi damar wato ya kuma bashi damar naɗa wani gwamnan riƙo ƙarƙashin dokar da wato dokar ta ɓaci. Sannan a takardar shigar da ƙarar da suka gabatar wa da kotun, gwamnonin sun bayyana cewa dakatar da zaɓaɓɓen shugaba wato zaɓaɓɓun shugabanni da Tinubu ya yi ya ci karo da sashi na 1(2) cikin baka da sashi na 5(2) cikin baka da kuma na 305 da ke kundin tsarin mulkin ƙasa wato kundin tsarin mulkin ƙasa. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin, ya bayyana cewa rikicin siyasar da ke faruwa a Rivers bai kamata a ayyana dokar ta ɓaci a jihar ba. A nan kuwa, gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da tserewar wasu fursunoni a jihar bayan fasa wani gidan gyaran hali a garin Koton Ƙarfe da ke jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ne ya tabbatar da lamarin a yau Litinin, inda ya ce kimanin fursunoni 12 ne suka tsere daga gidan gyaran halin a safiyar yau ɗin. A cewar Fanwo, gwamnatin jihar za ta tabbatar da ganin cewa ta yi haɗin gwiwa da jami'an tsaro domin gano yadda fursunonin suka tsere wato suka samu hanyar tserewa. Kwamishinan ya kuma nuna damuwarsa a kan lamarin, yana mai cewa tserewar fursunonin abin tambaya ne duba da cewa babu wata alama da ta nuna yadda aka yi suka tsere. Fanwo ya ce gwamnatin jihar za ta gudanar da bincike mai zurfi don gano waɗanda ke da hannu wajen tserewar tasu tare kuma da kama fursunonin. A ƙarshe ya buƙaci al'ummar jihar da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai tare da ba su rahotannin dukkan wani abu da suka gani da ba su yarda da shi ba don ganin an kamo fursunonin, inda ya ce dukkan waɗanda aka kama da baiwa fursunonin mafaka zai fuskanci hukunci. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya nesanta kansa daga wasu hotuna da bidiyoyi da ke yawo cewa an fasa wani wato an fasa bututun mai a wasu gurare a jihar.
A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran Fubara, Nelson Chukwudi, ya fitar a yau Litinin, ya ce babu gaskiya a cikin batun fasa bututun mai a da wato a guraren da ake zargi. Nelson ya ce mutanen da ke bayyana cewa an fasa bututun mai a yankunan su sun fito ne wato sun fito sun nesanta batun, inda ya ce dukkanin kayayyakin gwamnati da ke yankunan suna nan a cikin kulawa da kariya. Sanarwar ta kuma bayyana cewa Fubara ba zai lamunci yunƙurin tayar da zaune tsaye ba, inda ya ja kunnen masu yaɗa irin waɗannan rahotanni marasa tushe balle makama. A cewar sa, Fubara ya kuma nesanta kanshi daga kowace ƙungiyar 'yan ta'adda ko 'yan bindiga ko kuma masu tayar da zaune tsaye a jihar ko a yankin Niger Delta, yana mai cewa ba zai taɓa goyon bayan wata ƙungiya ba. Burinsa shine a kullum tabbatar da zaman lafiya a jihar. Sanarwar ta buƙaci da hukumomin tsaro da su ɗauki matakin da ya kamata a kai domin gano masu yaɗa bidiyon tare da gurfanar da su a gaban kotu. Rahotanni dai sun wato na nuni da cewa wasu gurɓatattun mutane ne ke ƙoƙarin danganta waɗannan bidiyoyi da magoya bayan Siminalayi Fubara. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara Akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. A ci gaba da zaƙulo ƙauyukan da suke fama da matsalar ruwan sha sakamakon ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025. Matashiya TV ta sake gano wasu ƙauyuka a Kano waɗanda mutane ke shan wahala wajen samun ruwan sha da jakuna. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
To, ku kaɗai kuke sha ko har da dabbobi?
Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobinmu gaba ɗaya.
Al'ummar unguwannin Talawa, Ba'awa, Dinyari da Na Huce kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Ƙauyukan dai na da tazarar kilomita 14 daga kwanar makarantar 'Yar Gaya a Kano. A cewar su basu ma san ana mulkin demokaradiyya ba a Kano, ganin yadda aka mayar da su saniyar ware, musamman abin da ya zamto wajibi wajen gudanar da rayuwarsu. Na uku kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara dangane da matsala da wahalar ruwan sha da ake fama da ita a Kano cikin shekarar 2025. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 22 ga watan Maris ɗin kowace shekara a matsayin ranar ruwa ta duniya. A waɗannan ƙauyuka ba su da hanyar samun ruwan sha da ya wuce wannan rafi, kuma da su da dabbobinsu suke sha a waje guda.
To, muna sha dai mu yi ibada da shi da kuma abinci. A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Ɗiban ruwa na zo, jarka huɗu. Idan muka ɗiba muna abinci muna sha, dabbobi suna sha, wani lokacin ma su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobinmu gaba ɗaya. Saboda wani lokaci idan na zo ɗaukar ruwa da safe, he ƙarfe 1 ma zan bar gun.
Wannan shine wajen da muke ɗiban ruwa, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan muke sha. Za mu sha, mu wanka, mu yi sallah ga baki ɗaya, mu wanki, mu yi abinci da shi ga baki ɗayan mu. Matsalar ruwa mun taso tun iyaye da kakanni haka muka taso muka muna shan ruwa a wannan guri. Duk girman garinmu da ma kuma shauran ƙauyuka da suke kusa da mu, nan dai muke shan ruwa gaba ɗaya.
Shu'aibu Hamza, wakilin mai unguwar Talawa, ya ce matsalar gada suka yi daga iyaye da kakanni.
Tun iyaye da kakanni da haka muka zo muka tadda su a nan gun suna ɗiba, mu ma haka muka tadda su muke ɗiba muke sha a haka. Zuwan yara makaranta, gaskiya wannan abin yana ɗan taƙaitar mu akan zuwa yara makaranta saboda ɗaukar ruwa da ake fama da shi. Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
Ɗaukar ruwa a wannan waje na hana yara zuwa makaranta, ko da dai dama guda ɗaya kwalli ɗaya kwal suke da ita a wannan yanki, duk da buri na yaran domin ganin sun yi karatu.
Azima.
Daga ina kika zo?
Daga Dinyari.
Me kika zo yi nan?
Ɗiban ruwa.
Mun garzaya hailakwatar karamar hukumar Warawa domin ganawa da shugaban karamar hukumar, sai dai bamu same shi ba duk kuwa da cewar ranar aiki ce. Mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano, Abdulkarim Abdulkadir, amma sam ya ƙi magantuwa. Hasali ma ya ƙi bari magansa saboda a cewar su matuƙar ba mu kira shi a waya ba ko ba a sanar da shi zuwan mu ba, ba zai saurare mu ba. Duk kuwa da cewar mun sanar da jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, amma daga bisani muka dinga kiransa a waya ya fi sau shurin masaki bai ɗaga ba. Al'ummar dai na neman ɗauki daga mahukunta da ɗaiɗaikun mutane domin rage musu raɗaɗi akan halin da suke ciki na matsananciyar wahalar ruwan sha. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A nan kuma sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti, ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa ta nemi yafiyar majalisar dattawa bisa rikicin da ke faruwa tsakaninta da shugaban majalisar. Sanata Natasha ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa ta fitar a yau Litinin. Ta ce ba za ta taɓa neman afuwar majalisar ba duba da cewa akan gaskiya take. Natasha ta kuma ce ba za ta sauke wato ba za ta sauka daga kan batunta ba.
Inda ta ce rahoton baiwa majalisar haƙuri da ake yaɗawa babu gaskiya a cikinsa, kuma hakan na a matsayin yaudara. Natasha ta kuma ce ba za ta sauka daga kan batunta ba, inda ta ce rahoton baiwa majalisar haƙuri da ake yaɗawa babu gaskiya a cikinsa, kuma hakan na a matsayin yaudara. A cewarta an yi yunƙuri sosai wajen ganin an rufe bakinta, inda ta yi watsi da yunƙurin. Tana mai cewa ba za ta ci gaba da tsaya wato za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka domin kare haƙƙin matan Najeriya har zuwa lokacin da aka fara sauraron su. Natasha ta buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar domin babu gaskiya a cikinta, inda ta ce a halin yanzu ta tsaya ne a kan gaskiya da adalci tare da kare mutanen da take wakilta. Idan ba a manta ba, tun bayan wannan dambarwa da ta ɓarke a tsakanin Sanata Natasha da shugaban majalisar a kan zargin lalata, kwamitin ladabtarwa na majalisar ya ɗauki matakin dakatar da ita na tsawon watanni 6 sakamakon saɓawa dokokin majalisar. A nan kuwa, jami'an tsaro a jihar Katsina sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane biyar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad, Zagazola Makama, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Litinin. Wasu majiyoyi sun ce maharan sun shiga ƙauyen Kutungubus da ke cikin ƙaramar hukumar Kankara da misalin ƙarfe 5:30 na asubahin jiya Lahadi, inda suka yi garkuwa da wasu mutane da ba a ƙididdige su ba. Maharan wato Makama ya ce bayan faruwar lamarin, jami'an tsaron soji da haɗin gwiwar da na 'yan sanda da na sa kai suka nufi yankin cikin gaggawa, tare da rufe hanyar da 'yan bindigar za su tsere da mutanen a mararrabar gurbi. Bayan tsare hanyar, jami'an tsaron sun yi musayar wuta da maharan, wanda hakan ya tilasta musu tserewa. Hakan kuma ya baiwa jami'an tsaron damar kuɓutar da mutanen. Mutanen da aka kuɓutar sun haɗa da Musa wato Lamunda Musa, Nafisa Isa da Umma Tanimu, Hauwa'u Sani da kuma Halisa Sani. Amma sai dai 'yan bindigan sun tsere da wasu mutane uku da suka haɗar da Ayuba Ibrahim, Fariza Harisu da kuma Guje Salihu. Bugu da ƙari kuma, da misalin ƙarfe 10:30 na daren ranar, wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Dungun Sambo da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, inda a nan ma jami'an tsaro suka gaggauta zuwa yankin suka yi musayar wuta da maharan, har ta kai ga sun tsere ɗauke da raunuka a tare da su. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu yi saurin lafiya.